Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 46. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Barista Kamal ya ce, "Ai na ga alama wallahi." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Amma kwanaki mun taso daga aiki ni da Laila. Muka haɗu da wata mata muka taimaka mata har asibiti muka kai ta. To wallahi cikin da ke jikinta ma sai da ya zube, ta sha magani ko allura ta yi, Allah masani. Ni da Laila muka koma asibitin, aka ce mana ko kwana ba ta yi ba ta gudu. Wallahi kullum Laila sai ta yi min zancenta. Kin san Laila da son haihuwa kamar me? Allah sarki, sai kai ta mata addu'a Allah ya cire mata abin a ranta. Dole da ciwo, amma ba yadda mutum zai yi, haka Allah ya tsara rayuwarsa. Wata ran sai labari. Ba mu fidda rai ba, Allah sai ki ga ya bamu. Anty Aisha ta ce, "Wallahi kuwa rabon bawa da arziki mutuwa. Haka kullum nake faɗa mata. Wai yanzu za ta je ta ɗauko ɗa a gidan marayu. Na ce ta rufa kanta asiri, baka san jinin waye ba. Yanzu wannan matar da ta zub da ciki, waye san me ya faru? Ni wallahi bana son irin wannan magana." Gyara zama Anty Aisha ta yi ta ce, "Haba barista. Hakan na da muhimmanci saboda wani sanadiyar ɗauko shi da kai sai Ubangiji ya buɗa maka." Haka ne wallahi, Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah, cewar barista Kamal. Wayarsa ce ta yi ringing, ɗauka ya kara a kunne sannan ya ce, "Room number 11." Yana gama faɗar haka ya kashe wayar, babu jimawa suka ji sallama. Amsawa Anty Aisha ta yi, ashe barista Halimat ce. Tana sanye da doguwar riga baka. Sai taunar cingam take, duk ƙibarta ta saka takalmi heel. Gaishe da su ta yi tare da tambayar ya mai jiki. Amsa suka yi da alhamdulillah. Zama ta yi tana ɗan murmushi. Ta haɗe hannuwanta biyu. Faratansa sun ci farce. Kai ka ce arniya ce, ta ce, "His Excellency, yanzu ganin ka sai da permission. Da ƙyar aka bar ni na shigo saboda kana cikin wannan ward ɗin. Duk da daman ganin naka sai an cike fom, amma na yanzu ya fi tsaro. Kwana da yawa ka ɓuya. Sai kawai jin abin alkhairi na yi. Na yi try number ka amma bata shiga ba. Menene dalili? Ko ka sa ni a blacklist ne?" Da sauri ya ɗago jin ƙarshen maganarta. Anya ko matan nan bata haɗa jinsi da mayu ba? Takurar ta yi yawa. Har yanzu bata haƙura ba, ɗauke kai ya ce, "Saboda me?" Ɗan fari da idanuwanta ta ce, "Ka fi ni sanin dalili ne, ko ba haka ba antinmu?" Ta faɗa tana kallon Anty Aisha, dariya ta yi ta ce, "Lauya hadda ni a cikin zancen tsohuwar zuma?" Ke kike kallon ta a matsayin tsohuwar zuma. Shi wanda ake yin domin sa bai sani ba. Ashraf, kwatsam ka bar. Bata ƙarasa ba Yasir ya ce, "Ga matar Ashraf, ku gaisa." Da sauri ta kalli inda yake nuna mata hannu. Cikin tsananin mamaki, cingam ɗin bakinta ne ya waɗo ƙasa, da sauri ta kalle sa ta ce, "Are you serious?" "Yes," cewar Yasir. Dafe kanta ta yi tana yi wa da wani irin kallon mamaki. Yarinya ƙarama, gashi ba wani suturar arziki. Ita ce a matsayin matar gwamna. Duk tsawon shekarun da ta ɗauka tana dakon soyayyarsa. Ya rasa da me zai saka mata sai da wannan abin. Ita dai ta ji an ce yayi aure. Zato take ajinsa ya aura, 'yar gidan wani attajiri wayayyiya 'yar boko. Sai gashi ya ƙare da wannan ƙaramar yarinya don tsabar tozarta kai. Daman an ce mai ruwan ido da haka yake ƙarewa. To ashe ma ƙwace Ashraf a hannunta ba zai mata wahala ba. Cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, "Ashraf, wai haka ne ma wannan yarinyar ka aura?" Da sauri Anty Aisha ta ce, "Haba barista, wannan ai cin fuska ne." Mufida kuwa raina kanta ta yi. Kallo ɗaya za ka yi wa Halimatu ka san 'yar hutu ce, kuma mai kuɗi hamshakiya, dole ya wulaƙanta ta. Ta so a ce ta auri daidai da ita, ba cin mutunci balle cin fuska. Wayar barista ce ta yi ringing. Buɗe jakarta ta yi ta ɗauka tana karawa a kunne. Ajiyar jakarta ta yi ta fita. Tashi Mufida ta yi ta kwantar da Intisar. Shiga toilet ta yi, lokacin kuma barista ta dawo ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi His Excellency, sai mun yi waya." "Amin ya Allah," cewar Anty Aisha. Cikin toilet kuwa Mufida kuka ta gama yi ta fito. Zama ta yi, Intisar kuwa har ta fara kuka. Ganin bata nan. Dawowa ta yi tana cewa, "Ganin nan bayi na shiga."
Anta Aisha ta ce, "Ƙyale ta taɓararriya, don ta ga ita kaɗai ce shi yasa take zuba taɓara iya son ranta." Yasin ne ya ce, "To sun ƙi su samo mata ‘yan uwa, ba dole ta ga bata girma ba?" Dariya ta yi ta ce, "Mufida, ko kina tsoron haihuwa ne?" Ji ta yi kamar ta nutsu. Kasa zama ta yi ta yi shiru. Ashraf kuwa a ransa cewa yi, "Ina wani tsoron haihuwa, macen da take mu'amala da maza? Duk wanda yake wannan abin ai ya san zuwa da dawowar labari. Ko iyayenta ba su dubi lower age ɗinta ba suka aurar da ita, ai sun san da haihuwa." Babban takaicin yawa wasu makafi ba sa ganin cikin da ke jikinta. Wai ta ƙi haihuwa, tashi ya ransa duk a ɓace. "Ku tashi mu tafi." Ba dai tafiya ba. Dan Allah kayan Mufida, ka ga ba ku taho da komai ba. Da sauri ya kalli Anta Aisha, ba shi da bakin magana. Fara fita ya suka bi bayan sa. Anta Aisha ta ce, "Ba za ki raka shi ba? Ɗazu ma fa ina kallon ki ba ki raka shi ba. Dole fa ki zama ƙwararriya a ɓangaren komai, Mufida. Kin ga dai irin matan da ke kawo Ashraf hari. Wallahi idan har kika iya riƙe abinki, ƙaryan mace ta ribace shi. Komai yana son kulawa fa. Ke kuma abin da na lura, kunya ce ke ɗawainiya da ke. Abin da ba a yi kenan, ajiye komai ake. Idan magana ce akan aure. Ba a samun komai ta cikin sauƙi, Mufida." Ƙasa ta yi da kanta tana jin nasihar ta Aisha. Ta zaburar da ita akan abin da ta manta da kuma rashin sani. To amma me ta wacce hanya za ta ƙwatar wa kanta ‘yanci? Bayan kallon da yake mata. Tankar anti ta san abin da yake zuciyarta ta ce, "Mufida, duk da baki buɗe baki kin faɗa min irin zaman da kuke ba. Amma na fahimta, wallahi Ashraf na son ki." Da sauri Mufida ta ɗago jin kalmar Anta Aisha ta ƙarshe. "Har abada ba zan taɓa son ki ba, na tsane ki." Rinsa ido ta yi, jikinta ya soma rawa. Tuno wannan maganar da ta yi. Dama za ta iya fahimtar da Anta Ashraf ba zai taɓa canjawa ba. Duk zuciyar da ta faɗa mata haka, tabbas yaudarar ta za ta yi. Tare da sanin darajar Hajiya take ci yake zama da ita. Shi ma ya sha faɗa mata darajar Hajiya take ci. A hankali da furta, "Insha Allah zan amfani da shawararki. Good girl. Haka nake so ki zamo mai fahimta. Na san ba lallai ki gaskata wasu zantuttuka na ba, amma wata ran za ki fahimta." Nan ma shiru ta yi, sanin halinta ba mai son magana ba ce. Sai bata ɗauki yin shirin nata ba a sigar wulaƙanci. Wayar da ce ta yi ringing, ɗauka ta yi tana cewa, "Abban in tare kun ji?" Cikin deep voice ɗinsa ya ce, "Eh wallahi, yarinyar nan tana kusa da ke?" Nuna mai ta yi kamar bata gane me ya ce ba, ta ce, "Eh, amma in ta yi bacci bayan fitar ku. Ba ita nake nufi ba." Tashi ta yi tana kallon Mufida ta ce, "Towa Mufida." "Okay kawai," ta ce, ta miƙa mata wayar ta ce, "Ungo." Amsa ta yi, jikinta na rawa, ta kara a kunne. Kasa magana ta yi ganin shirin ya yi yawa. Wato ta maida shi ɗan iska. Ya ce, "Ga 'yata nan. Dole ta saka na barta a hannunki. Amma ba damuwa, na ɗan wani lokacin ne zan raba ki da ita. Ke ba ma iya ita kaɗai ba. Har ahalin Gwarzo sai na raba ki da shi. Domin ba na so 'yata baƙin halinki ya shafe ta." Ƙasa ta yi da kanta da yake tsananin sara mata. Ta dafe kanta a hankali ta furta, "To." Sai dai ashe da ya gama bayanin sai kashe wayar ta yi. Jikinta a sanye ta cire wayar daga kunnenta. Ta miƙa wa Anta Aisha. Amsa ta yi tana mamakin abin da ya faɗa mata, lokaci ɗaya yanayin ta ya sauya. "Anya kuwa Mamsi ba kunnuwanki ne suka jiye miki ba daidai ba?" Da sauri Mamsi ta ce, "Ke ma ba za ki yarda da ni ba kenan. Wallahi muryar ta na ji." Malam da yake zaune bai ci mata ƙala ba. Ta kuma ba shi wayarsa. Sai aikin buga lambar take amma ba ta shiga. Ta ce, "Naja, ara min wayarki." "Mamsi, tun ɗazu fa nake ce miki bani da kati." Naja ta faɗa tana ɗaga kai sama. Domin ba wai katin ba ne ba ta da shi, bayarwa ne ba za ta yi ba. A ci mata kuɗi a banza. An gaya mata wrong number ne, amma ta dage sai ta kira. "Nabila, ara min taki." Mika mata ta yi tana cewa, "Ungo, tunda an faɗa miki baki yadda ba, sai ki ƙara tabbatarwa." Amsa ta yi tana share ƙwalla ta ce, "Wallahi idan duk duniya za ta taru ta ce min ba muryar Mufida na ji ba, zan ƙaryata ni na haife ta. Wata 9 da kwana 9 ta yi a cikina. Ku duba shaƙuwa irin ta ɗa da mahaifi. Ku ce ba zan iya gane muryarta ba. Yaya Asabe, lokaci na tafiya, ki buga tun da kin tsaya kina wani zance," cewar Hamziya. Bugawa ta yi har ta gama ringing ba a ɗauka ba. Ƙara bugawa ta yi ta fidda ran za a ɗauka. Aka ɗauka, "Assalamu alaikum." Da yake a handsfree take, kowa yana ji.
Ta haka ne domin su fahimce ta. Jikinta ne ya sanya cewa alaiki salam, barka da dare. Anta Aisha ta ce, barka dai, mun wuni lafiya? Alhamdulillah, dan Allah tambaya nake. Ta ce, Allah ya saka na sani. Ba ta damu ba a yadda take ba ta amsar tambayar tata. Babban burinta buƙatar ta ta biya. Ta ce, dan Allah baiwar Allah, kin san Mufida Idris Buzu? Da sauri ta kalli Mufida, lokaci ɗaya ita ma ta ɗago tana kallon ta. Domin ta ji a jikinta, ba tare da dogon tunani ba ta ce, eh, Mufida da ake nema. Wata hamdala ta yi, wani sanyi ya ziyarce ta, ta ce, dan girman Allah baiwar Allah, ba ta mu yi magana. Bata ce komai ba ta miƙa Mufida ta ce, ke ake nema. Hannunta na kakkarwa ta amsa ta da karawa a kunne. Muryar mahaifiyarta ta ji a bar ƙaunarta. Wani sanyi ne ya ratsa ta, hawaye suka soma ambaliya a fuskarta. Bakinta na rawa ta ce, Mamsi. Cikin murya ta ce, kun ji ko? Wallahi dama na faɗa muku ita ce. Dan Allah Mufida, ina kika tafi kika bar mu? Dan Allah ki dawo. Wallahi na canja hali, zan aura miki Rufa'i. Har gidansu zani na ba su haƙuri. Kasa magana ta yi sai kuka da ya sarƙe ta. Kashe wayar ta yi ta kifa kanta akan cinyarta. Lallashin ta Aisha ta fara tare da cewa, wallahi ban san abin zai zama haka ba. Da ban ce ga ki nan ba, ki yi haƙuri. Kama hannunta ta yi ta riƙe gam ta ce, wallahi anti, wannan kukan na zallar farin ciki ne. Ko ba komai na ji muryar mahaifiyata. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, gobe za mu tafi gidana da ke, jibi za ku tare a gidan gwamnati. To akwai 'yan dabarun da zan koya miki. Rufaida za ta zo ta zauna a nan, ke kuma sai ki dinga leƙowa. Na gode, Allah ya ji kan mahaifa. Tashi ta yi tana amin. Su ma lokacin sanin su yayi, ya kamata su san inda ki. Da ɗaci a ce ka nemi ɗanka ka rasa. Har gwara ka ga gawarsa. Wallahi ya fiye maka kwanciyar hankali. Ka san wanda ya baka ya amsa. Da ka dinga saka rai kullum zaka gansa. Wayar ta ce ta ƙara ringing. Da sauri ta ɗaga ta miƙa mata Mumsi ta ce, dan Allah Mufida ki magana na ji sanyi a raina. A hankali ta buɗe baki ta ce, Mumsi, ya kuke, ya baba? Duk yan uwanki da ni muna lafiya alhamdulillah. Dan Allah kina ina? Ki dawo gida kin ci? Wallahi kullum sai Rufa'i ya zo yana kuka. A nemo inda kike. Ya koma wata kala, yara har tsokanarsa suke suna cewa na Mufida ba da kanka a sare. Ki dawo ku yi auren ku. Kai ta girgiza, lokaci ya ƙure, a yanzu tana ƙarƙashin ikon wani ne. Bakin alƙalami ya bushe. Da a ce za ta iya mai da hannun agogo baya, to da ta daɗe da maida shi. A hankali ta ce, to, ba to nake son ji ba, yaushe za ki dawo? Mamsi, ba na baba mu gaisa. Wani gololin bakin ciki ne ya tokare ta, ta ce, ai ban gama magana da ke ba da zaki ce a bashi ku gaisa. To Mamsi, yawwa, yanzu yanzu yaushe zaki dawo? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, jibi. Haka kurum ta ji bakinta ya ce ta faɗa haka. Da sauri Mamsi ta ce, kin tabbata? Eh, cewar Mufida. To me ya hana Mufida ba za ki dawo gobe ba? Shiru ta yi ba ta da amsar bayarwa. Cikin tsinkewa da lamarin Mufida Mamsi ta ce, ga baban naku. Miƙa mai wayar ta Mufida ta ce, baba wallahi ban san za ta ɗaga ba. Da yake ya cire ta a handsfree, ya ce, ba komai, Allah ya nufa haka za ta faru. Yanzu ta sauya wallahi fiye da yadda ke tunani. Yanzu ba ni da wata fargaba. Ban da ‘yan uwanki Naja da Sumayya. Ajiyar zuciya ta sauƙi ta ce, Allah yana tare da mai haƙuri. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Da yardar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewar baba. Sallama suka yi kashe wayar Baba Lami da take zaune ta ce, Nabilatu, yau kin ga iyakaci na da Asabe ta nuna min ko? Da sauri kowa ya juyo yana kallon ta. Daidai lokacin kuma wani yaro ya shigo ya ce, a bani shinkafa da miya. Tashi Asabe ta yi ta fara zuba mai. Nabila ta ce, Baba me ya faru? A gabanki suka gaisa da ‘yarsu, amma ni ko oho. Sai ta zaci ban damu da ita ba. A ce min ina da baƙin hali, idan ta dawo da ɗan wani abin ta ce ban kula da rayuwarta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baba. Wallahi kina da matsala. Ke dai kuɗi, cewar Jalila. Jakar ubanki Idrisa, kana ji ‘yar cikinka na yi min rashin kunya, ba za ka zubar mata da haƙora ba. Dariya Hamziya ta yi ta ce, Allah ya kyauta. Amin ya Allah, cewar Baba Asabe. Tana miƙa wa yaron da ya zo siyan abinci canjinsa da abincin. Kashe rediyo baba ya ce, ke Jalila, sa'ar wasan ki ce, kan na ƙara jin wani abu, idan ba haka ba ranki zai ɓaci. Insha Allahu baba na daina, sai haƙuri. Nabila ce ta ce, baba kamar ɗazu ba a gaban ki tana na abinci ba.
Ai almara ce, ni na san wace ce Asabe, tunda jajayen sawunta baki tarar da Asabe nan ba kan ganiyarta ba. Yanzu jiki yayi sanyi, an juya bariki baya. Tashi Nabila ta yi ta ce, "Wallahi na ga alama, ki ce duniya ce ta yi juyin waina." Tabbas wallahi, ai a tsakiyar rana kan kwalta ta faɗo da ita. Malam tashi ya fita waje, ita kuma ta shiga ɗaki. Binta suka yi suka zauna, Hamziya na gefenta, Nabila na gefenta. Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, "Nabila, Hamziya, don Allah ku tattara ku matsanku ku tafi gida. Wallahi kuna neman kashe min aure na. A gaban ku dai Baba ta faɗa haka za ta kore ni. Ni da kutowa gari ya waya. Ni kuma gaskiya ina son mutuwa a ɗakin mijina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan ƙasa asarar dangi. Yaya Asabe, mu bar maki gida fa. Idan ma barin ne, wanda ya zo daga baya shi zai bari. Cewar Hamziya ta faɗa ran ta ɓaci, tana banka Nabila harara. Ke da Allah ta rufe min baki. Akwai wanda ya cancanta ya kwashe kayanta ta bar gidan nan sama da ke? Cewar Nabila. Shiru Mamsi ta yi ganin suna ƙoƙarin yin faɗa. Ita yau zuciyarta fariƙan, duk da bata san a wani hali ‘yarta take ba. Amma daga jin muryarta tana kyautata zaton tana gurin mutane na gari. Washe gari da safar Faida ta zo, su kuma suka koma gida. Allah ya rufe asiri, Intisar tana bacci. Suna zuwa Mufida ta rakuɓe ta zauna, cire mayafinta anti tai tana kwala a Jummai kira. Fitowa ta yi jikinta na rawa ta ce, "Hajiya, sannunku da zuwa, barka da safiya." "Barka dai Jummai, ya aiki?" Ƙasa ta yi da kanta tana satar kallon Mufida saboda ta gane ita ce Asabe uwar 'yan iska take nema. Ita da ta ɓace. Alhamdulillah. Yau Jummai, ki kai min breakfast ɗakina. Amma na mutum biyu. Wannan matar Ashraf ce. Da sauri ta ɗago tana kallon ta, sai a lokacin Mufida ta ɗago jin sun gama hirar tasu, ta gaishe ta cikin sanyin hali ta ce, "Ina kwana." "Ina kwana uwan masu gari," cewar Jummai cikin al'ajabi. Lallai an ɓoye wa Asabe saboda baƙin halinta duk irin kwalliya da 'ya'yan suke ci. Sai wannan kucakar ce za a ce ta zama matar gwamna. Da sake dole auren nan ya wargatse. Dole ta shigo Asabe ta ga irin daular da 'yarta ke ciki. Ta san ko iya shi kaɗai ya isa ya tarwatsa auren. Ba boka ba malam. Kissa da kisisina kaɗai ta ishe ta ta bar gidan. Tashi ta yi jikinta na rawa ta bar gurin. Anta Aisha bata damu da sauyin da ta gani ba akan fuskar Jummai. Ba mamaki gajiya ta yi. Dafe kanta ta yi ta ce, "Bara na ɗan huta sai na nuna miki ɗakinki kafin mai gyaran jiki ta zo ta yi miki na kwana 2. Sauran ta ƙarasa miki a gidanki." "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Bata ƙarasa ba Anta Aisha ta saka mata hannu a baki ta ce, "Wallahi Mufida, bana son wannan godiya." Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da hannayenta. Tashi Anta Aisha ta yi ta ce, "Taso Mrs. Excellency." Kunya ce ta kama ta, ta tashi a hankali ta fara tafiya tamkar mai tausayin ƙasa. Jummai kuwa tana gama haɗa abinci ta kai ɗakin Anta Aisha. Jikinta yana rawa ta fita. Kai tsaye wajen Lawan mai wanki da guga ta nufa. Mika mai ta ce, "Shugaban masu wankin duniya." Rataye tawul ɗin hannunsa ya akan wuyansa ya ce, "Faɗi da wai ki ƙara da ihu. Ina wanki a gidan Alhaji Sammani a Lugusau. Ai jina nake ina yawo a sararin samaniya a duk lokacin da na tuna wannan baiwa da Allah ya min. To masha Allah. In go nan ba za ka nemo mu za ka ga an saka Asabe uwar 'yan iska." Da sauri ya ɗago ya ce, "To fa wannan wace? Kin ga Baba Jummai. Wallahi wannan kula-kulan da ki rufa kanki asiri. Ki zauna da su Alhaji lafiya. Kar abin alkhairin da ke samu ki rasa ga baki ɗaya. Kwanaki Hajiya ta gane ke ce kika ba wannan tsohuwar karuwar nan ban mijinta. Aka zo ana ta ɗauki ba daɗi. Na san a lokacin kin shiga bayi ya fi sau 50. Ina jiya miki ranar da zaki saka ban. Yasin ya tashi da ke da makarrabanki." Har rai ta ce, "Kaga idan zaka nemo min ka nemo min, bana son ƙananan maganganu haba. Mutum sai ka ce na tambaye ka. Kai ta faɗa maganganu salon wani ya ji na shiga uku." Fara neman waye yana rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya. A daɗe ana yi sai gaskiya, ɗagowa ya ce, "Babu namba." Zaro ido ta ce, "Ɗan ƙara bincika don Allah." "Ke me kika maida ni? Ban iya karatu ba ko me? Wallahi na duba kaf baki da nambar ta. Jar uban can. To ba matsala, ba zan rasa ba a wani gurin. Nemo mini Hamziya 'yar bangar siyasa."
Cikin sa'a kuwa ya same ta, da sauri ta karɓa ta danna kira. Sai dai kiran duniya ba a ɗauka ba, tana ringing. Tsaki ta yi ya fi sawa ƙirga. Ta lura wankin hula yana neman kai ta rana. Dole ta tafi da kanta, baki ɗayansu za ta gayyato. A yau igiyar auren Mufida sai ta tsinke. Idan bata tsinke ba, to za ta fara yagewa. Tafiya ta yi tana ‘yar waƙa, wannan kenan. Da kallo ta bi ɗakin da shi bai kai kyan na abban Inta ba, amma ya haɗu. To masu saurare, za mu.